To a Dakta, gashi an kammala wannan aiki na hajji na shekara ta 2020. A taƙaice kai mana bayanin abubuwan da suka faru da suka shafi kula da lafiya, musamman mutanen da suka riga mu gidan gaskiya a dalilin wannan aiki, musamman saboda matsalar zafi, da kuma waɗanda aka samu a taimaka musu suka tsira da rayukansu.
Eto, sunana Dr. Abubakar Adamu Ismail, ni ne shugaban ma'aikatan lafiya da suke kula da mahajjata ta Najeriya a wannan shekara, ƙarƙashin shugabanmu Malam Jalal Ahmad Arabi, ONC FWC. A gaskiya abun farko da zan soma faɗa shine da ba dan mun samu haɗin kai 100% daga gare ku ba, da wannan tafiyar da kuma wannan harkar lafiyan da muka samu cin nasara a gare shi, da watakila ba mu samu haka ba. Na ɗaya, don saboda gwamnatin Saudi Arabia mun ɗan samu matsala wajen na ɗaya buɗe clinics namu, sannan har a Mashair ma akwai mun samu matsala, sun ce ba za mu buɗe ba. To amma da yake an samu fahimtar maganan wannan gubar zafin, sai ya kasance mutane da kansu yawa-yawancinsu, kusa ina iya cewa kashi 70 zuwa 80% gaskiya an fahimta, don saboda yaɗa labarun da kuke yi da fahimtarwa akan wannan gubar zafi. To hakan sai ya sa mutane suka kula, suka kame da fita cikin ranar. In kuma ya kasance sun fitan, suka yi abubuwan nan da aka ce su dinga. Kowa yawanci za ga sun fahimta. To hakan shi ya sa mu kuma wannan kashi 20% sai muka dinga bin su da ambulances namu. Duk wanda aka samu sai a sa shi a ambulance da AC, kuma a sa masa drip. In ya farfado ya ji daɗi, sai a kira 'yan uwan shi ko state official, sai su ɗauke shi su maida shi gida. Shi ma ya san ɗan ba ƙara. To a haka shi ma ya ƙara sawa an samu ƙarin fa'idanci. Duk wanda aka kai shi tantinsa, to ɗan tantin nan ba zai sake fita rana ba.
Ta haka kuka ceci mutum sha
To a haka sai Allah ya sa mutum 17 nan da muka gani masu heat stroke, masu wanda gubar zafi ta buge su, sai Allah ya sa muka ceto su. So hakan gaskiya kaga ya sa da wannan abubuwan ya sa maimakon a samu mutum 20 kenan, mun samu mutum uku kawai wanda suka rasu a Mashair, wanda ba a hannunmu ba. Sun je garin ganganci har ya sa ba su samu taimakon farko ba, har suka shiga koma, Allah ya sa suka.
Amma a kammale, da Makka da Madina da Mashair, mutum nawa ne suka rasu?
Jimilla gaba ɗaya in ka haɗa da Madina da Makka da Mashair, 15 kenan. In ka tuna lokacin da muka yi pre-Arafat briefing, mun yi maganan mutum 12. To gashi mun zo Mashair mun samu uku kawai, alhamdulillah. So in ka haɗa ka ga jimilla ya zama 15.
A Dr. Abubakar Adamu, shin hadda matan nan da ta samu kaddara a Madina ta faɗo daga gidan sama?
Eh, hadda ita, hadda ita. Wannan da kaina na rubuta sunanta, da kaina na rubuta report nata, so hadda ita.
To likita,
Ina zuwa, me kuka gano ya sa wannan matan ta samu wannan matsalar? Akwai wani bincike da kuka yi kuka gano wasu dalilai daga baya?
Eh to gaskiya shi kan shi wannan na tuna na samu su medical consultant na mu'assasa na Saudi, nike ba su labarin cewa hanyar da kawai mu muka san maras mutanenmu, mu ne kawai za mu iya kula da su. Ta shiga gidan, kafin ta farga sai ta lura ba wanda ta sani, ‘yan uwanta duk ba sa wanda ta sani. Sai ta yi ta hawa tana ganin suna gaba, suna gaba. Da ta je ta duba ta ga ba kowa.
Sai ta shiga ƙofa ta wane ne, Allah sai ya sa ta hau can sama. Da ta hango ƙasa sai ta hango ga 'yan uwanta can a ƙasa. Ita kuma irin wannan gidan ba ta san, ba ta yi mizani ba. In muka tuna so da yawa mutanen karkara in suka zo birni sai za ga mota ta taso da gudu, amma sai ga ɗan karkara yana so ya tsallaka titi. Har mutane ana ga. To wannan ma irin wannan gangancin ne da kuma rashin wayewa da irin wa'innan. Sai ta ga ai ga su nan a ƙasa suna tafiya, bari ta cin musu, kawai sai ta duro.
Kun sami mutane biyu, mata biyu da suka yi ɓari a lokacin wannan aiki.
Haka ne.
Mutane za su yi mamaki, ba akwai tantancewa da ake ba na mata masu juna biyu da aka hana su zuwa aikin hajji.
Haka ne.
Me ya faru ne?
To gaskiya ka san ba yanda za a yi a samu 100%, musamman wannan shekaran yanda shi shugaban namu Jalal Ahmad Arabi ya tabbatar ya sa kuɗi daga NAHCON ɗin aka matse, aka fidda wanda suke da ciki da hakan. Sannan state ɗin ma suka yi undertaking cewa idan aka samu daga wajensu sai ya tabbatar an fidda wani hukunci a kansu, wanda duk suka yarda. Wasu states ɗin sun yi ƙoƙari sosai, amma wasu daga cikinsu sun zaci kaman yadda aka saba yi ne za a ci gaba, sai suka ce bari su yi. To sai Allah ya sa kuma ya zama ba haka ba. Wasunsu wato akwai ganganci na ƙin ƙarawa. Kai tunanin misali duk da wa'innan abubuwan da ake faɗa, wasu wa'innan abin da ya sa suka bayyana sun shiga rintsin da ko mai lafiya ba zai shiga ba. Kai tunanin mai ciki ta san tana da ciki, ‘yan uwanta sun sani dole, amma duk da haka wai ta je jifa, wanda kai kanka mai ƙarfi wanda baka da wannan nauyin a ce ka je jifa.
Amma likita, ingancin abin gwajin ne bai samu ba misali?
Ba inganci ba ne, ganganci ne daga officials ɗin da ya kamata a yi, ba a sa ido ba sosai. Tunda ka ga NAHCON an sa ido, ba irin duk yanda kake tunanin za a sa ido. An ɗauki wannan an ce duk in aka ga wani mai ciki laifi na ne, kuma an bani wuƙa da nama aka ce in yi abin da zan yi. Muka haɗa kai da chief of staff aka tabbatar 100% an matse akalan. Ba yanda za a yi ka guje wa haka.
Kun gano jihohin da suke da wayannan mutanen?
Eh to, gaskiya akwai jihohin, to amma ban tabbatar cewa ya kamata in
To a likita, mu
To mun gode.
bayyana su.
yi magana akan abincin takare da ake ci yanzu da aka kammala aikin hajji.
Haka.
Me matsayar hukumar NAHCON kan abincin tukare da wasu alhazai ke saya?
Eh to, gaskiya akwai su. Abin da za a lura kuma ka san yawanci yanzu kuɗi ya, sannan mutane suna son tuwonsu na gargajiya. Kullum kana cin tuwo, yanzu a zo a ce sau ɗaya a sati za a kawo ma tuwo. Mutane an gaji da, kuma kusan kashi 60, 50 zuwa 60% na mahajjatan masu cin tuwo ne kullum. Fiye da haka ma.
Amma ku ba ku da fargabar misali irin ɓarkewar wani abu idan har aka ci gaba da sayan abincin nan daga wurin da kuke?
To gaskiya ana samu, kuma mun yi tanadin wasu magunguna wanda ko da ka ci haka in ka sha wannan maganin da yardan Allah sai ka ga babu wani matsala. Amma duk da haka yawanci muna nosar da su cewa su yi hankali. Su kuma wasu daga cikin ma'aikatan NAHCON ɗin sun san wa'inda ba sa tsaftace abincinsu da sauransu, so suna nosar da mu, mu kuma ya zama mun sanar da mahajjata. So suna yin wani abu a kai gaskiya.
Idan Alhaji ya ci abinci ya zo ya samu matsala, ya zai iya sanar da ku har da za ku iya ɗaukar mataki akan irin wannan cutar?
Eh to, yawanci za a ga suna samu mutum cikinsa na ɓaci, nan da nan zai nemi asibiti. Da kanshi za ka ji yana Flagyl, a'a yana neman Flagyl. To in muka ga haka wataƙila sai mu bashi wancan wanda zai tsaida abun. In ya muka ga ya kama a bashi Flagyl ɗin sai a bashi.
To likita, akwai shawarwari da kuka bayar a wannan zama da aka Daga ciki akwai buƙatar gabatar da takardar tantance lafiyar maniyyata kafin su zo, musamman waɗanda ke da shekaru.
Eh, haka. Hakkun.
Wani ƙarin haske za ka yi mana game da wannan?
Wato gaskiya inda za a yi haka, ba muna cewa ne a'a a hana su. To amma in da za a tantance ya zama sun zo mun san abin da suke ciki. To in sha Allahu za mu iya ɗaukan wasu matakai na rigakafi yanda za mu tabbatar ba su shiga matsayin da zai sa su galabaita ba. Za a hana su ne. Kamar in aka samu wannan tantancewan na abubuwan, kamar yanzu mai ciwon siga. Wallahi mai ciwon siga bai kamata a bar shi ya shiga rana ya je ya jifa ba.
Owa dokta.
Abokin shi yana iya.
Na'am.
Don saboda shi mai ciwon siga abubuwa guda biyu banda mu shi yana zufa sigan na ƙaruwa. Ƙarshenta yana zuwa jifan yana dawowa zai faɗi. Yanzu wani mai ciwon sigan yake gaya mun cewa hakan ya faru da shi kuma shan ruwan yake. Amma da yake ciwon siga, wato yanayin jiki wanda yake daidaita al'amuran jiki da Allah ya halitta, mai ciwon siga nashi yana ragargajewa a hankali a hankali. Ɗaya daga cikin abin da yake da hatsari da mai ciwon siga. To idan ya zama wannan abin da yake kawo daidaito ya ragargaje, sannan kuma ka shiga wannan matsayin, gaba ɗaya jikin sai ya birkice, sai ya suma, ya ce bai san, bai tashi tashi ba sai bayan awa ɗaya a asibiti, bai san yaya ya zo wajen ba. To irin wannan ka gan an tantance akwai wanda za a haramta musu ma su fita cikin irin wannan matsayin ranan da wahala a ce su je su yi jifa. Dole to akwai wasu abubuwan da za a ce kar su yi shi ma. To ka gan aka samu haka sai ga an samu kowa ya zo ya yi ibada, hajjil mabrur kenan, karɓaɓɓiya. Shi sauƙin Allah ya kawo shi, ba ka cewa wai ba za ka yi ba don ka nuna. Shi Allah ba a burge shi. Burge wanda za ka yi wa Allah ka yi abin da ya ce. In ya ce ka yi ƙasaru ka yi. In ka ƙi yin ƙasaru to ba wani abu da za ka samu, sai dai wataƙila ka samu rashin laifi na rashin biyayya. To wannan shi ne yana da kyau. Ɗaya daga cikin kuma abubuwan da matakan da za mu ɗauka kenan. Wasu jihohi gaskiya sun yi ƙoƙari, sun riga sun yi. To amma wasu da gayya suka zo da su. Mun samu labari da gayya suka ɗebo su da yawa. Ka yi tunanin mutum ya zo nan da pampers yana yoyon fitsari. Ai ka san ya zo ne dama. Akwai mutane da yawa da suka zo nan don saboda su a kai su asibiti. Ba wai kawai aikin hajji sun zo. Akwai wanda suka zo da ciwon daji wanda na ƙarshe ne ba shi da magani. To ya za ka ce wa wannan? So ka ga duk irin waɗannan ya kamata a tantance su. In wani tsari ne na musamman za a fito masu da shi, sai a ce to an fito musu da shi amma ga irin hidimar da za a iya musu yanda dole su biya kuɗi na daban.
Dokta, ina jin bari mu rufe da wannan mana a dakata.
To masha.
Dokta, ina da tambaya ɗaya.
To
Shin akwai waɗanda suke asibitoci ba su da lafiya a halin yanzu ko kuma akwai waɗanda suka ɓata ba a gansu ba sanadiyyar irin wannan fita da ya shafi lafiya?
Haka ne. Zuwa jiya muna da kamar guda biyar duk an tura mun hotunan su. Yau ina gani kamar sun koma huɗu dan akwai tracking team da muke da shi. Kowane asibiti aka je sai a duba list, sai a duba an kai mara lafiya ne amma za a tsaya a bincika wane ne a cikin list ɗinmu yake nan, sai a yi checklisting. Saboda haka duk asibitocin ana bin su mataki mataki ne. Da yake su motocin namu ba su kada a bazaba nema kuma ga marasa lafiya wani ya faɗi wani ya suma ba a zo an kai mai ɗauki ba an je neman wanda ya ɓata ba. In dai mun san yana asibiti for now, a halin yanzu, so da yawa mukan Mukan bari sai mun kai mara lafiya, daga nan sai mu bincika wane wani ɗan Najeriya ne a waje. Duk asibitin da muka kai mara lafiya sai mun yi bincike wane mara lafiya ne ɗan Najeriya banda wannan a wannan asibiti. To a haka insha Allah muna tunanin nan da kwana 3, 5, sati ɗaya, in Allah yadda za mu samu fa'idan mu samo mutane kuɗin da suka rage in Allah ya
Amma jimilla a wannan shekarar mata nawa aka samu da suke ɗauke da juna biyu?
yarda. To jimilla zai zama kamar gaskiya ba zan iya tuna ba gaba ɗaya. Wataƙila idan na duba records namu zan iya ba ku.
Amma ranka ya daɗe, waɗanda suka mutu
Wanda suka mutu a jihohin shi ma sai na tabbatar gaskiya.
Dokta, mun gode ƙwarai da gaske.
Sunana.